This time around ba na so a samu matsala. Zan biya ku ko nawa ne. Idan ma har aikin ya yi min daɗi kun yi yadda nake so, zan ƙara muku akan abin da na baku. Ba ku da matsala a wannan. Na gaya muku in dai wannan ne ba problem. Kawai abin da nake so da ku abu ɗaya ne. Ba na son ya wuce yau bai mutu ba. Hmm? Ai duk wanda ya daka tabado to tabbas sai ruwa ya ci shi. Ni ba a shigan min hanci da ƙudindini. Kowaye wannan zan face shi. Ku ji daɗin ku.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammu ko kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shikenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga wa kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au, dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wuƙan da Allah. Abin da nake nufi a nan gurin ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
To ya aka yi kika san da haka?
Ke gafara da Allah, kar ki yi min tijara.
Wai ya kamar ma na ji ƙanshin turaren mijina a jikinki.
A'a, ƙawata.
Kun ga na daɗe ban shigo ba ko? An ga muku wani gaye na hanga a can.
Da Allah can dakata. Sarkin zubar da aji kawai. To irin su nawa ne a cikin makarantar nan?
Ke ma dai kya faɗa mata to ki bari ki ji, kin san saurayinki in ya sani daga ke har wanda kike so ɗin kun shiga uku a cikin makarantar nan.
Aikin banza.
Wai ke mai sake haka? An ga miki so hauka ne? Ko talauci hauka ne? Kawai saboda kina tunanin cewa kamar kin fi shi wani abu duniya sake maka? To bari na gaya miki. Kina ji na? Ko ba ki ji abin da ke gaya miki ne? Amma ai kin san abin da kike ko? Duk abin da ya faru kina gani kuma ke ka aikata. Ki ringa cin mutuncin dan adam kamar ba ya fake akai ba. Ko ba ki jin magana da nake miki ne? Afnan.
Dakata da Allah malam. Kai asuwaye. Ga kunan gaba ki abin tausayi. To bari ka ji, shi ma ya min kaɗan balantana kai. Ba da kai zan yi ba, da shi zan yi, shi ubangidan naka ko yaronka ne oho ko ka sani. Kuma fa bani mamaki. To wai barin gaya ma, ku kun taɓa tunanin talaka yana da daraja? Wallahi ba ku isa ba. Ka yi babban kuskure, ko in ce kun yi babban kuskure, saboda ni ba sa'ar ku bace. Kai ka fi kowa sanin wace ce ni.
Wace ce ke?
To, ka fita a ido na. Balantana shi.
Ina zuwa abokina, ya haƙuri. Amma Afnan, ina so in miki wata tambaya. Me yasa a kullum burina in ga na faranta miki ko na yi abin da ranki zai yi fari, amma ke kuma burin ki ga kin sa ni na kasance cikin baƙin ciki? Gashi har kina ikirari da bakinki cewar kina ƙoƙarin ki nakasta ni da wata halitta daga ɓari na jikina. Ko menene dalili?
Ban taɓa sanin kai daƙiƙi ba ne. Baka san ciwon kanka ba sai yau. Kana tunanin talaka yana daraja a gurina ne? Ai talaka ba shi daraja a gurina. Kuma burina na fi kowa gan ka faɗa cikin masifa da baƙin ciki. Kai kana tunanin zan faranta maka rai ko a cikin saƙon ɗaya? Ka yi babban kuskure. Ka yi ganganci. Motar nan da ta bani haɗin kai, da take ka zanya a nan sai dai ga jini yana malala. Amma bata bani haɗin kai ba. To, ban san ko haɗa baki kuka yi da ita ba. Yasa bata aikata hakan ba. To, ina maka wani. Kaga wannan ya tsaya iya haka? To na biyu, kanka zan bi. Kuma ina ja maka kunne. Da kai da wannan tsamin abokin naka. Ku fita daga sabgata. Idan ba haka ba, na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Mu zuba mu gani, banza matsiyata. Kai ka san wace ce ni, wace ce Afnan. Idiot.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Yawwa, ƙawata, ni ko ina so in tambaye ki. Sai na ce bari mu fito daga lectures. Yau me ya faru na ga kin tuƙo mota da kanki, ina direba?
Ke dai bari. Ni zai cazawa kai? Wai tsaya ya tafi wani guri, ni kuma gaskiya na ga ba zan yi jiran sa ba, sai na tuƙo mota da na tafi. Ke kin san gaba ki ɗaya bana jira, sai dai ni a jira ni saboda bana son jira.
Gaskiya fa.
Wallahi ranki daɗe, baba ta ce ba ta da lafiya, shi yasa kika ga ma ban zo ni da wuri ba har kika samu kika fito.
Dakata da Allah. Mahaifiyarka mahaifiyata ce? Ya ba za ta yi ciwo ba. Kuna haɗa mutane da datsa, datsan masara ko Gero ko dawa. Karewa ma miyan ma baya kama jikin tuwon. A dole ta yi rashin lafiya. To ka gode Allah ma akan rashin lafiyan kawai ya tsaya.
A yi haƙuri ranki.
Ƙawata, tunda ya ce ki haƙuri, ki haƙuri mana.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarari.
Yasa na gaya maka rabu da yarinyar nan, ba 'yan mutunci ba ce.
Ya kalli. Wai yana gaya mata cewa mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, amma ita ba ta jin wannan a ranta. Kawai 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 ita wai saboda mahaifiyarsa ba mahaifiyarta ba ce.
To ai ka san kowa da yanayin yanda Allah yake yin sa.
Haka ne kuma.
Kawai dai Allah ya kyauta.
Amma mu je mu ƙarasa wannan abu, in ya zo kowa dole ne an ƙarasa.
Kin gane ku? To ya za kwai sai ne ta kiran wai kin kira ban samu ba, tunanin ki zama zan zuba miki ido ban zo, sai na zo na ganki saboda kai kin san darajar ki kwa iya ta kwandamammiya ta, dole ne sai na zo na ganki. To ya ake ciki, ya labari? Ko ba haka ba ne ba sai a ce gamuwa ta yi wahala. Ya ake ciki, bestie?
Kai dai ka bari kawai, kwana biyu zaman gida ne ya kama ni, ba na samun damar fitowa. Amma kaga yanzu tunda na fito, dole yau mu sarara.
Kin gane ba ki ma san mene ba, mota tana cike tab da kaya, na sai mana kan zuwa kulab, na to da size ɗin ki, na sani over size ne, ko ba haka ba ne ba? Na to da nawa dare yana towa dubu ya kakai a mu tafi kulab.
Gaskiya ne.
Daga nan muna wucewa kawai a tafi suki na da asuba in mayar da ke gida, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, amma fa ka san
Ana tashi da asuba in sai ta ke gidanku.
Amma fa ka san daɗi ya kusan dawowa.
Ka san dama shi za ki faɗa.
Saboda Saboda ba na so ya gane ina tsalle-tsalle.
Mu ma mu ba tsalle-tsallen muke ba, daɗin na ya gane kai baban ku dan gargajiya ne, kin gane? Yanzu muna 21 century, karni na 21, ya kamata baban ku ya riƙa ganewa, ko ba? A to sai a to yanzu ran nan ba inda muka gyare wasa ya bata wasa, ko yanzu baki ma san eh menene ba, tunda baban ku dan bayar da matsala ne, na san me za a yi. Akwai wani dal da nake hada mai gidan mu, kin gane? Suna haɗawa akawun ɗina raka ta daidai ta biza zan mana. Kin san ina mu je?
Ina za mu je?
Dubai za mu je, Abu Dhabi. Kin san mecece burina da Dubai? Saboda burina, kin gane, Dubai in hau mashin ɗan nan mai shiga rairayi, ko ba haka ba ne ba? Kin san eh rairayi duniya ce. Ke!
Ai ka san daɗi ne ba zai in ya dawo.
Dalla momi ce take gari. Dalla ware. Aka ce ki ware. Ni za ki raina hankali kai? Hello Jagwa, kana ina? Zo mu haɗe da kai.
Yara mai dabba. Lafiya na ga yau kana shan shisha bayan da ka saba shan ta ba, kuma a tunzura ma na ganka. Da dukkan alamu dai akwai wani abu da yake damun ka.
Wani yaro ne ya mun gajanci.
Yaro ne shi.
Lissafin ya waɗo na haka su yake shiga harkar bestitawa na kaɗa makarantarsu. Kwai yarinyan nan ina jajjaka mata lissafi na, kwai sai na ga iya hankalinta ya tafi kansa.
To mai gida, ka ƙyale ni mana jiyan kaɗar da shi. Minti nawa ne kai ka riga ka sani.
A Jagwa, ba aikinka ba ne ba, besti ce, ka gane? Tafi da ni zan je na ga ɗan yaro ne.
To ai gonar besti ɗin ya shiga mai gida.
Zan shiga in je in ja kama gonan.
To ai mai gida, idan kai ka sheƙa shi kuma besti kaga ta sanya ne, amma kuma idan ni na je na yi aikin ai ba wanda zai gane cewa aikin ka ne, ka gane.
Kai da a ce babba ne, na rantse a feɗe su sai ne ba yi kisa zan mabba feɗe su zan fiɗa iwa yacce ake wa rago.
Ai mai gida ba wai yaro ba, ko jariri ne aka haife shi, inda zai shiga tsakaninka da besti, gunduwa gunduwa zan yi da shi in kawo ma shi nan ajiye ma shi. In ma ca kai mu ci naman sa ɗanye a wurin nan za mu cinye shi, kai ka sani mai gida, kuma ba yau aka saba ba, ba wai farin girki ba ne ba.
Da kai ta wajen unguwan baɗa ka ga babanmu ya shiga gida?
Ai ba kansa farau ba. Eh,
Ba matsala. Bara na kammala da yaran za mu shiga yau.
shikenan.
Akwai aikin da a yi masu. Kai, ba ka ji ya nema magana?
Malam, lafiya za ka zo ina zaune? Ba kai min sallama ba kawai ka daki ƙafafuwata?
Ba ita ce ta kawo ni ba. Na zo ne maka wonin akan wata yarinya.
Wace ce wata yarinya?
Besti.
Ai ban san ta ba.
Ba in sanar da kai ita. Idan dai ka saki ko kallonta ka ƙara yi a makarantar nan taku, abin da ya sa ma ban tsinke maka jijiyoyin jininka ba, saboda ɗan yaro ne kai masu tara gashi. Ka tafi ka tara gashin ka kai ta tajewa. Idan ka sake ka kuma kallonta, na rantse sai na tsiyaye ma idanuwanka. Bayan na tsiyaye ma sai na bi ka gida. Tunda kai ɗan yaro ne na sami iyayenka. Sunana Malam Inkiya Anas mai dabba, ka tafi ka nemo labari a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, lafiya ina tafiya zaka bangaje ni baka gani ne?
An bangaje ka ɗin, idan da abin da za ka yi ba sai ka yi ba.
Babu abin da zan yi, amma ka je na baka da Allah.
Kai! Ba kai ne Munir ba?
Eh, ni ne Munir.
Amma yi da fatan ka san wani ɗin da mai gida ya ma ko?
Mai gida? Waye mai gida? Ai ban san shi ba.
Amma dai ka san wannan ko?
Wai lafiya kuke ta nuna min ƙarafa a cikin makarantar nan iri-iri, mene muku ne wai? Ni ban san me na tsare muku ba. Ko ni kwana na ne da yake neman ƙarewa ne na shigo cikin makarantar nan.
A nan ka bai ƙare ba, amma idan baka ji wani ɗin da mai gida ya ma ba, kwanan ka ya rabu da ƙarewa. Na gaya ma dama kai nake da ku.
Manir, me yake faruwa na ga wannan yana gaya ma magana?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ina tafiya sai na ga ya bangaje ni. Kuma neman magana yake cewa wai in rama, nake cewa na bar shi da Allah. Wai ki tambaya ta wai ni ne Munir? Wai in ban ji honin ɗin da mai gida ya mun ba, wai zai kashe ni.
Waye ogan kuma?
Sannu da kasuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ina fatan kin gane ni.
Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan kuka zubda mun gujiya.
Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki.
Da baka ce kana so na ba ko?
Ya aka yi kasan da haka?
Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana so na ba.
Saboda me?
Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yanda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba.
In kika yi haka baki adalci a gare ni ba.
Kamar yaya?
Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara. Haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kika san cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari. Haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata. Ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Me dogaro ga Allah.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake, ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gushiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Ha, yaya Habib.
Kare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Ya yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankalinka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To mai gujiya ta amince wa soyayyata.
Mai gujiya?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Kaga. Har kyauta gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake ne da ana.
Ha, ha, gafarce ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni.
To shi.
Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to. Sai ka dawo.
To yayi yaya Habib, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode.
Eh.
Yayi dai yaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya yi.
Barka.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Habib. Dama ina son magana da kai. Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alƙawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauko min wata tun ɗazu ina ta nema ban waya.
Shi ne sai kin kwata. To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke nake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishin asara ta shiga mashi.
Eh na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wai da gaske?
Kai mana.
Aji, ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama. Wanda ita ce cikon addini ga ɗan musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko?
Eh.
Ok to yayi. Na ma sa kana ciki. Idan ka.
Ai wani ciki.
Yawwa dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwanka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Ƙwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu, ba ka zo mata da shawara. Bale har ka canza mata ƙudiri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan, dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu kai ma ka yi ƙoƙari ka samu Alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba to gaskiya kullum magana tana nan yadda take, tunda Hajiya ka san halin su ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay. Okay, to.
To babu sai anjima.
Hajiya, kin ga zuwa Habib kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To,
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun natsuwa. Kuma ka ga Khalid nan duk da yake bai kai natsuwa Habibu ba.
hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni zaki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Na fahimci reni ne kawai yake tsakanina.
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ke.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji ne. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda zaki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ke.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa.
sun rabu da jikina. Yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake shi, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gani ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gani ka gabana, abokanin wasanka su dinga ce maka ango mai gujiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne? Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka ki je kawai, na gode. Eh, ki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa da Allah.
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba dan cikon manufa ba.
Na ji, ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama suka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.
Oke, har kun taho? Allah kawo ku lahiya Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah Fadila.
Sosai. Ana sara inda ba gaba.
Me kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba su sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka sako ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok. Dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
A yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki, bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ki kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba, sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi, ina da gajiya kuma ga yunwa ina ji.
Amal, to ko ke ma yin wace kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake har a cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.